أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi, kuma muna yi wa kowa barka da sallah. Allah Ubangiji ya sa mu yi sallah lafiya, kuma Allah Ubangiji ya maimaita mana dan albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abinda muka zo maku da shi a wannan rana na sallah, wannan shine ake ce goron sallah. Wannan maganin kasuwa ne. Idan kana so ka samu karɓuwa a wajen kasuwancinka, ka samu jama'a ana ta yin sayayya a wajenka, ka tara kwastomomi daga kusa kuma daga nesa, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. Wannan sirrin na sallah ne, a ranar sallah ne ake yin sa. Dan Allah a yi ƙoƙari a aikata shi, za ka yi farin ciki. Allah ban ya samu dace. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun zuciyar ragon layya, rago inda aka yanka na layya, na layya ake amfani da shi, ba amfani da wani rago, sai dai na layya wanda aka yanka shine ake samun zuciyarsa. Wannan zuciyar idan aka same shi, sai a yanka shi kanana kanana gidan 16. Ina fatan gane, a yanka shi kananu kananu gidan 16, sai ka sa a rubuta maka wannan hayan: wa'azin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli domirin yatina min kulli fajjin amiq. Wa'azin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli domirin yatina min kulli fajjin amiq. Wannan ayan shine ake rubuta kafa 70, kafa 70 ake rubutawa. Sai ka samu ko ruwan Zamzam ko rijiyan da baya kafewa, ko ruwan Zamzam ko ruwan rijiyan da baya kafewa, ko ruwan kogin da baya kafewa, da shi ne ake wanke wannan rubutun. Idan ka wanke shi, sai ka samu akwai wani barkonon da ake ce masa tsidugu. Akwai foton tsidugu a bayan bidiyo namu. Wannan tsidugun shi ma sai ka samu guda 16. Za ka samu ƙwaya 16, sai ka dinga ɗauko kowane ƙwaya ɗaya kana karanta masa wannan ayar: wa'azin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli domin yatina min kulli fajjin amik. Zaka karanta masa kafa 70, sai ka tofa, sai ka aje. Zaka kara doka na biyu, sai ka kara tofa masa wannan ayan kafa 70, sai ka aje. Sai ka karanta kowane ƙwaya ɗaya, sai ka karanta masa wannan ayan: wa'azin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli domirin yatina min kulli fajjin amik. Sai ka karanta masa kafa 70 70 kana tofawa. Idan ka gama, sai ka samu dutsen nika, sai ka niƙe wannan tsidugun nan. Idan ka niƙe wannan tsidugun nan, wannan zuciyar ragon da aka yanka gidan 16 ɗin nan, sai a zuba shi a cikin wani tukunya, sai a zuba wannan rubutun, sannan sai a ɗauko wannan tsidugun sai a zuba a kai, sai a dan barbaɗa gishiri kaɗan, sai ka dan sa manja. Wannan haka zaka dafa shi. Idan ka dafa shi ya dafu, shikenan, sai ka sauke a kan wani abu, sai ka je ka yi alwala. Idan ka yi alwala, sai ka yi istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Sannan sai ka ƙara yin wannan ayan: wa sinfin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amik. Sai ka karanta kafa 70. Idan ka karanta kafa 70, sai ka yi addu'a, ka roƙa duk abin da kake so game da harkar kasuwancinka na samun jama'a. Sannan sai ka fara cin wannan zuciyar rago na, kana ɗauke ɗaya bayan ɗaya kana ci har ka cinye, sai ka lashe romon na da baki ɗaya. Insha Allah, idan ka aikata wannan aikin da wannan zuciyar ragon sallah kamar yadda muka yi bayani, insha Allah za ka samu karɓuwa kuma da haɓaka a wajen kasuwancinka. Za ka tara jama'a yadda baka zato. Wannan sirrin na samun jama'a ne na tashi hankali.
Allah ban ya samu dace, Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allah ban ya sa mana ijaba cikin wannan aikin. Duk wanda ya aikata wannan aikin, Allah ban ya sa masa ijaba a cikin sa, dan girman Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Anan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai wanda yake da tambaya, za ka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangi ya sa mu yi sallah lafiya, kuma Allah Ubangi ya maimaita mana dan girman Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.